Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 16 ga watan Yuni, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 10 ga watan Zulhijja, shine watan layya. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 11 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, a ƙasashen duniya da dama a ranar yau ɗin nan ne 10 ga watan Zulhijja aka gudanar da shagulgulan sallar layya na shekarar bana. Kama daga can ƙasa mai tsarki ta Saudiya, zaukenan Nijar, musulmi duk inda suke sun yi wannan sallah cikin farin ciki da murna. A nan babban birnin Yamai an gudanar da shagulgulan sallar Idi ne tare da halartar magabata na ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma wato ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, da tsohon shugaban ƙasa na Nijar Muhammad Usman, da dai sauran ɗimbin musulmi waɗanda suka zo a nan babban masallaci na Juma'a na Kadafi da ke nan babban birnin Yamai domin halartar wannan sallah. Ga dai kaɗan daga cikin irin yadda sallar ta kasance.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.